Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda al'umman kudancin jihar Kano suka fara tofa albarkacinsu kan sauya shekar Sanata Kawu Sama'ila daga NNPP zuwa jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Magana gaskiya, canjin sauya shekara Kawu Sama'ila ya yi daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, hakan zai iya sanya ya zama tarihin a siyasance, ma'ana alkiyamarsa ta siyasa ta tsaya. Idan muka dubi Kano ta Kudu, ba ta da wani babban ɗan siyasa wadda jama'a suka yi masa kyakkyawan zato akan cewa zai iya zama gwamna daga yankin shine dai a wannan lokaci. Amma ya kama faɗan da ba gaira ba dalili, faɗan da ba zai yi amfanar da jama'ar Kano ta Kudu ba, sai dai ya kara komar da ita baya a siyasa. Kano ta Kudu da ɗauki dogon lokaci gwamna bai fito daga cikinta ba, sai dai daga Kano ta Tsakiya da Arewa, kuma yankin shine yake da kaso mai rinjaye na ƙananan hukumomi a jihar. Kano ta Kudu tana da ƙananan hukumomi 16 cikin 44 ƙananan hukumomin jihar Kano, amma gwamna baya fitowa daga cikinta, sai dai shugaban majalisan, hakan nan da kyar. A hali yanzu samun wanda zai iya tasowa har ya kai matsayin tsayawa takara gwamna abu ne mai wahala gaske, domin Kawu tashi da gyara. Mafi yawan jama'ar Kano ta Kudu, musamman 'yan Kwankwasiyya, su suke da rinjaye da masu kaɗa kuri'a, kuma ba za su kara kuskuren zaɓarsa ba. In Allah ya kai mu 2027, ya zama dole Kawu Sumaila ya dawo gida, hakan kuma ba alheri bane ga al'ummar wannan yankin. Kano ta Kudu muna cikin wani hali, sai dai mu ce Allah ya kyautata, in ji Comrade Adamu Suleiman Bebeji. Haka zalika wani bawan Allah bidiyo ya yi domin mai da martani wa Sanata Kawu Sumaila.
Ya fara? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Sa'adu mai POS Kacako. Mai girma Sanata Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu. Ni ban ga riba zaɓen da nema ba. Allah ya isa, ban yafe ma ba gudunmawar da na baka. Na yi zaɓe marar amfani, na ba da gudunmawa a gare ka marar amfani. Ban yafe ma ba, ban yafe ma ba, ban yafe ma ba, Allah ya isa.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.